Jaruman Amurka guda huɗu wanda suke da yara masu larura ta musamman. A na ɗaya kuma muna da Colin Farrell. Yana da yaronsa, amma yaron fa iya da larura. Ya kashe maƙudan kuɗi domin yaronsa ya dawo daidai, amma ina. A haka Allah yake so ya ga kayansa. Ya fitar da shi ƙasashen waje domin neman masa magani, amma ina, ba abin da ya canza dai. Idan mu ne kuma sai da mu ce da sauƙi. A na biyu kuma muna da Sylvester Stallone. Shi ya haifi ɗansa, amma fa ba zai iya magana da wannan yaron nasa ba. Ya zama dole sai da ya koyi yadda zai yi magana da wannan ɗan nasa. Kuma wannan ɗan nasa an haife shi da wata larura wacce da larurar tasa tana da wuyar sha'ani. Amma ya zauna likitoci domin su sanar da shi ya zai magana da ɗansa. Hankali sai da ya haƙuri ya koyi yadda zai magana da ɗansa. Jaruma ta kuma da Toni Braxton. Ita ma wannan jaruma tana da ɗan da take da buƙatar ta musamman. Amma ta bayyana a duniya cewa ta yi wannan ɗan nata ba zai hana ta yin abin da ta ga dama a rayuwarta ba. Ta ci gaba da gudanar da harkokinta kamar yadda ta saba. Saboda mawaƙiya ce wannan matar. Ta bayyana cewa idan ba ta wannan sai za ta samu kwanda ta iya ɗaukar nauyin kanta da kanta. A ta huɗu kuma muna da Kiddy Price. Ɗanta ya kasance wanda ke special need, wato disorder. Wannan cuta ta mai da shi yadda ke san ƙaramin yaro yake abu kamar ƙaramin yaro. Amma wannan mahaifiyarta ta ci gaba da bi da shi kamar yadda ya kamata. Kuwa ta ce wannan ɗan shine fa rayuwarta. Bayan haka tana amfani da bayyana domin ta nuna a duniya cewa Allah babu yanda baya ikon sa. Kuma irin wayannan yaran kyauta ne daga Allah.